Barka da zuwa sashin Saminu Algaita na YouTube. Yau kuma zan yi magana ne akan wato Adobe Audition. Idan ba ku manta ba, a makon da ya wuce na yi magana akan yadda za ku buɗe timeline akan Adobe Audition da kuma yadda za ku yi recording ɗin voice. To yau kuma ina so in nazarci yadda za ku cire iska cikin sauƙi akan Adobe Audition. Wannan duk wani salo ne na gyara audio idan kana aiki da harkar audio. Sunana Saminu Suleiman, ni ne tare da ku a cikin shirin namu na mu koyi sarrafa hotuna. A cikin wannan tsari za mu ba da ku editing ɗaya yadda za ku yi editing ɗin bidiyo da kuma yadda za ku gyara wato audio a matakin farko na 'yan koyo. A wancan mako na yi magana akan yadda za ku ƙirƙiri wannan timeline ɗin da kuma yadda za ku yi recording da yadda za ku saita audio da sound card ɗinku. To yau kuma zan nuna yadda za ku cire wato iska ta hanya ɗaya zuwa biyu. Dama dai idan ba ku manta ba, na yi magana akan yadda za ku recording, dole sai kun danna R, sannan ga recording buttons, ko kuma ka yi amfani da control shift space. Ka danna shift space shine zai baka dama ka yi recording ɗin audio ka. Yes. To, yanzu bari in ɗauki muryata domin da haka ne za mu samu damar cire iskar. Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Za ka yi double click a kan shi, zai buɗe maka audio web ɗinka kamar haka. Abin da ake shine kafin ka fara recording, idan akwai hayaniya za ka danna recording kafin kai magana. A farko za ka yi capturing ɗin, za ka sami space na wannan hayaniyar da baka so a cikin audio ka. Daga nan idan ka yi double click a kai ya kawo ka nan gurin, sai ka je effect, sai ka je noise. Idan ka taɓa shaka ko ka danna shift P zai ma wannan, sai ka danna OK. Bayan ka gama haka sai ka danna shi ka yi control A. Misali ka yi highlighting ɗinsa gaba ɗaya, sai ka je effect, sai ka koma noise, sai ka je noise reduction process. Wannan shine noise ɗinka da yake cikin wannan recording ɗin da ka yi, sai ka yi apply. Idan kai haka ka cire duk noise ɗin. Wannan shine hanyar da ake bi ta.
Assalamu alaikum.
Noise reduction kenan.
Ma assalamu alaikum. Sunana
Yawwa. Sai kuma hanya ta biyu wadda za mu yi amfani da noise gate. Shi ma dai kusan kamar haka ne, za ka danna shi haka, sai ka je effect, sai ka je ampling, dynamic processing, sai ka danna, sai ka je noise gate. Gashi ina amfani da 20 dB. Idan ka yi haka sai ka apply. Shi ma kamar yadda za ka wancan, sai ka yi highlighting all, sai ka sake komawa gurin effect ɗinka, sai ka je ampling, sai ka je dynamic, shi ma sai ka yi playing.
Jama'a, assalamu
Idan ka je yana affecting sai ka ɗan ɗaga Wanda
shaka. ake kira da Saminu Algaita.
Wannan shine wanda na yi magana. To, shi ma an kai haka kawai za ka danna apply. Mun gode da kallon wannan tutorial ɗin. Sunana Saminu Suleiman, ana kirana da Saminu Algaita. Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu domin samun zafafan bidiyoyinmu a kan lokaci. Mun gode. Jama'a ma'abota wannan tasha ta mu ta Algaita Media, muna sanar muku da reshenmu mai suna Arewa Magic Videos. A cikin tashar mu ta Arewa Magic Videos za ku samu sababbin shirye-shirye masu ƙayatarwa kamar yadda kuke samu a nan, wanda suka shafi littattafan Hausa da labaran Kannywood da sauran abubuwan nishaɗi. Ku yi subscribe ɗin Arewa Magic Videos, akwai link a ƙarƙashin bidiyon mu. Duk wanda yake buƙata ya subscribe, mun san ba za ku ba mu kunya ba. Mun gode.